Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka. Barkanmu kuma da sake saduwa a cikin wannan shiri na Mu Sha Dariya. Wani bazazzage ne da mai sai da abinci. Wani shaƙiyin bazazzage ne ya yi ɗinkin shi babbar riga mai kyau a kan wata dalleliyar shadda ruwan ƙwai. Da ka gan shi ka ga mai hannu da shuni. Ai kuwa sai ya nufi gidan abinci, ya samu waje ya zauna, ya ƙwala ma mai sai da abinci kira da ƙarfi ya ce, "Haɗo min plate na ₦2,000, kuma ki haɗa wa kowa da ke wajen nan plate na ₦3,000. Saboda idan ina cin abinci, ina so na ga kowa yana ci." Duk mutanen da ke wajen suka fara godiya, yayin da mai sai da abinci ta zuba wa kowa nasa ta kawo masa haɗin girma. Shinkafa da dankalin Turawa da farfesun kayan ciki, ko kifi ko naman kai, ya dai danganta da abin da mutum ke so. Kana ga haɗin kwaɗon kayan lambu da a Turance ake kira da salad. Bayan mutumin nan ya gama cin abinci, sai kuma cewa ya yi, "Mai abinci, kawo min abin sha na ₦500, kuma ki bai wa kowa na ₦1,000, saboda idan ina shan abu, ina so na ga kowa yana sha." Mai sai da abinci ta kai wa kowa kayan shaye-shaye kala-kala, nan fa mutanen wajen suka ɓarke da shewa, "Allah ya kiyaye ka." Bayan mutumin nan ya gama, sai ya ce mai sai da abinci, "Kawo min receipt na biya kuɗina, kuma ki kai wa kowa nasa receipt ɗin ya biya kuɗinsa. Saboda idan ina biyan kuɗina, ina so na kowa yana biya." Yanzu haka mutumin nan yana kwance a gadon asibiti saboda ɗan karen dukan da masu gidan abinci da kuma mutanen da ya saka suka ci abinci da ba su yi niyya ba suka biya. Yanzu haka ni kuma ina kwance ina dariya, saboda idan ina dariya, ina so na ga kowa yana dariya. Dan Allah, idan wannan ne farkon zuwanka a wannan channel ɗin nawa, ku danna min subscribe, sannan ku danna min ƙararrawar sanarwa ta yadda za a rinƙa sanar da ku da zarar na ɗora labarina. Na gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka. Barkanmu kuma da sake saduwa a cikin wannan shiri na Mu Sha Dariya. Wani bazazzage ne da mai sai da abinci. Wani shaƙiyin bazazzage ne ya yi ɗinkin shi babbar riga mai kyau a kan wata dalleliyar shadda ruwan ƙwai. Da ka gan shi ka ga mai hannu da shuni. Ai kuwa sai ya nufi gidan abinci, ya samu waje ya zauna, ya ƙwala ma mai sai da abinci kira da ƙarfi ya ce, "Haɗo min plate na ₦2,000, kuma ki haɗa wa kowa da ke wajen nan plate na ₦3,000. Saboda idan ina cin abinci, ina so na ga kowa yana ci." Duk mutanen da ke wajen suka fara godiya, yayin da mai sai da abinci ta zuba wa kowa nasa ta kawo masa haɗin girma. Shinkafa da dankalin Turawa da farfesun kayan ciki, ko kifi ko naman kai, ya dai danganta da abin da mutum ke so. Kana ga haɗin kwaɗon kayan lambu da a Turance ake kira da salad. Bayan mutumin nan ya gama cin abinci, sai kuma cewa ya yi, "Mai abinci, kawo min abin sha na ₦500, kuma ki bai wa kowa na ₦1,000, saboda idan ina shan abu, ina so na ga kowa yana sha." Mai sai da abinci ta kai wa kowa kayan shaye-shaye kala-kala, nan fa mutanen wajen suka ɓarke da shewa, "Allah ya kiyaye ka." Bayan mutumin nan ya gama, sai ya ce mai sai da abinci, "Kawo min receipt na biya kuɗina, kuma ki kai wa kowa nasa receipt ɗin ya biya kuɗinsa. Saboda idan ina biyan kuɗina, ina so na kowa yana biya." Yanzu haka mutumin nan yana kwance a gadon asibiti saboda ɗan karen dukan da masu gidan abinci da kuma mutanen da ya saka suka ci abinci da ba su yi niyya ba suka biya. Yanzu haka ni kuma ina kwance ina dariya, saboda idan ina dariya, ina so na ga kowa yana dariya. Dan Allah, idan wannan ne farkon zuwanka a wannan channel ɗin nawa, ku danna min subscribe, sannan ku danna min ƙararrawar sanarwa ta yadda za a rinƙa sanar da ku da zarar na ɗora labarina. Na gode.